I provided
Suke cin wannan kuɗaɗen.
Ke fuskance yanzu.
Sure they punish cewa a cikin
You now, you just show shi.
Talaka yana cikin matsaloli da yawa wanda suka ɗauka asali na ganin tun dai su fara kami 2015 zuwa yanzu, kullum muna ganin alamun sauƙi za mu samu, sai dai abu na ci gaba. Duk yanzu a lokacin ma 2015 zuwa 2017 zuwa 18 ma da dama ake ca bisa ga halin da ake gani yanzu. Kowa yana kallon cewa idan an canza gwamnati za a samu sauƙi, za a samu sa'ada, amma sai a samu bambanci fiye da abin da ake gani. Saboda yanzu ka duba ka gani talaka, shi talaka ya kasa tsaya ya tsaya ya noma ya ci abinci, ya kasa zuwa ya zo kasuwa ya sayar ya samu riba, saboda komai an taƙaice shi. Gona ba ka da halin da za ka je gona yanzu ka je ka duka ka yi noma, za a iya ɗauke ka a koma wani abu daban. Kasuwa kuma in ka zo ita ma ta zama haka saboda tsadan rayuwa da kaya gaba ɗaya ya lalace a kasuwanci. Saboda yanzu kasuwancin Najeriya yanzu ya lalace.
To me kawo wannan abubuwan kai a tunani?
Abin da ya kawo wannan matsaloli daga gwamnati ne. Saboda yanzu gwamnati ya ce ummal aba'isan wannan abubuwa da ke faruwa. Yau in ta ga dama, shugabanninmu na arewa in sun ga dama yau za su iya maganin wannan abubuwa. Duk za ka yi ɗauka daga wani abu guda ɗaya. Ai kasuwancin mu ba ɗaya ke da kudancin Najeriya ba. Duk wanda suke yawan kuɗin su ya fi yawo a junansu na talakawansu mu yan arewa. Saboda duk mu wakilin da muka tura na arewa ba zai tsaya ya yi muna adalci yadda muke so yadda muka je muka zaɓe shi ba. Abin da ya kawo jawo wannan matsaloli, na farko akwai tsadan, akwai ɓangaren mai. Kaga lokacin da ba a cire tallafin man nan ba, da wannan ka ana ɗauko mana shi nan, ana ɗauko shi ƙwarya ɗaya kaga an ɗauko shi 3,500, amma yanzu a ce wani naira 10,000 za a ɗauko ƙwarya guda ta doya.
Abin ya ninka.
Kaga abin ya ninka, ya ƙara ninka. Yanzu kamar wannan doyan da yake bayana, za ka iya samun shi wannan doya 70,000 zuwa 75,000, amma yanzu ga wannan doya wai a ce naira 210,000. Wace irin rayuwa? Duk guda ɗaya kan sarinsa naira 2,100, kuma ciki za ka nemi naka ka je ka ciyar da iyalinka. Yanzu ina za ka je ka sa rayuwanka? Yana daga cikin waɗannan abubuwa wanda suke sa talaka bai samun sa'ada cikin abubuwa na more rayuwar shi. Don shi dan talakan arewa bai san ma me ake kira gwamnati ba.
To Malam Ibrahim, menene mafita?
Wala mafita dai ga talaka dai yanzu ya koma ma Allah. Don yanzu waɗannan shugabannin da muke wakilta, suke wakiltar mu, wala ba su yi mana adalci. Sai dai addu'an mu Allah ka zaba mana nagari, amma wallahi mu koma ma Allah, amma shugabannin mu ba sa mana adalci.
To a matsayin ka na Najeriya na gari, wane kira kake da shi ga su ta gwamnatin game da abubuwan da suke, duk da dai sun sani, amma wane kira kake da shi a gare su?
Duk abin da ake yi a yanzu babu abin da ba sani ba. Duk yanzu da safen gama a kira ne a ƙauyen mu, an ce an ji yan banda sun shiga sun kashe mutum biyu. Sannan aka zo yan ƙato da gora da sojoji aka ji aka kore su. Wallahi wannan matsayar da suke akan ta, shugabanni sun sanya da za su yi tsoron Allah su gyara ta cikin ƙanƙanin lokaci, za su iya gyara ta. Abun ne ba su yake taɓa ba, yana ta'allaka ne akan talaka. Shi yasa ba ruwansu ko oho ko banza, ba ruwansu. Amma da su ne wa 'ya'yansu da an za su gyara. Ni abi kira na ga shugabanni su ji tsoron Allah, su tuna ranar tubula yau tubula sara'iu, ranar tunon asiri zai zo, za mu mutu, za su mutu. Allah zai tambaye su wakilcin da muka tura su.
Sako daga Ibrahim Dattijo. A gaskiya ya kamata 'yan kasuwa su duba mana. Kaya sun yi tsada, gashi babu kuɗi. A kullum farashin kaya ƙara hauhawa yake yi. Ado Bello na cewa saboda tsananin tashin da dala ta yi sannan kuma da cire tallafin nan ya sa mu kanmu 'yan kasuwa ba mu samun ciniki kamar yadda muke samu a da. Maryam Sani ta ce, "O ni wannan lamari dai ya shafi kowa, sai dai na ce Allah ya kyauta ya kawo mana sauƙi." Philip Isaac ya ce, laifin nan na kowa da kowa ne, akwai laifin gwamnati sannan mu kanmu mutanen Najeriya da namu laifin. Kabiru Hamza ya ce, gwamnati ya kamata ta fito da wasu matakai da za su tallafa wajen kawo ma mutanen Najeriya sauƙi. Ku ci gaba da turo saƙonninku ta comment section, kada ku manta ku yi subscribing, ku yi liking sannan ku yi sharing.